Malam Jamilu yana da alkhairai da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma alkhairansa sun fi kurakuransa yawa. Ka gane? In ba ta zama dole ba, ni ko Malam Jamilu ban taɓa ba na fitowa in mai raddi. Sai in ya zama dole. Ka gane ko? Yana iya magana shi kanshi a kaina ya kamar so biyar so kaza, wallahi in gani ban ce komai ba. Baban komai ba kuwa, akwai abin da nake taka tsantsan da shi akan Malam Jamilu, wanda na ga Malam Ibrahim Kaduna ya yi kira jiya. Wato ina tsoron kan na je garin yi wa Dr. Jamilu raddi ko martani in taɓa kima da mutuncin Dr. Idris.
Allahu akbar.
Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, na sha zuwa in ɗauko wani gaba ko ya taɓa ni ko ya yi kaza, in ɗauko wani gaba zan zo in yi mai raddi ko martani, wannan abin sai ya hana ni. Wallahi. Wallahi malam. Sai ya hana ni. Saboda ina tsoron kan na kai, saboda ba kowa zai gane in ka taɓa Dr. Jamilu ba Dr. Idris ka taɓa ba, ba kowa zai gane ba. Sannan kuma wasu abubuwan da yake yi ba abin da Dr. Idris yake akai ba kenan. Mu yanzu duk abin da sa muke son Dr. Idris ai tauhidi ne. Karanto tauhidin ne.
Wallahi shi ne.
Da haka shi kanshi Dr. Jamil inda zai rage wannan rigimun ya dawo kan turar abin da zai samu ɗaukakar da dakta ma bai same ta.
Wallahi abin da yake raina ina zuwa nan kenan.
Amma wasu shige-shige da sauransu, Dr. Idris babu ruwan shi. Mafi yawancin abubuwa dakta ko ya shige su za ka ga suna da alaƙa kai tsaye da aƙida. Ko rigima kaga yana yi da kai yana daga cikin alaƙar wannan. In dai zaka bar gaskiya, zaka bar tauhidi, yana nan. Kuma wannan tauhidin yasa muke son Dr. Idris kuma duniya take ƙaunarsa. Wanda ma ba sa son shi suka so shi bayan ya rasu. Ai mun san wasu faɗa suke da shi amma da ya rasu ba. Amma kar kai ƙoƙarin bata ma wane ko kaza da sauransu. Kuma misali shi dakta ba ya riga ya tafi ba. Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat. Ko da wasu sun yi rikici da Dr. Idris lokacin yana raye, tunda yanzu din abokin rigimar ya tafi, kai yi fokusin din abin da yake gaban ka. Ka ci gaba. Kai ma me za ka yi ƙoƙarin abin da kai ma ka yi ɗora abin mutane akan abin da yake na daidai da kuma abin da za su gane. Yanzu kaga malam in mun bar nan, kaga matasan nan yanzu nan ba don ku ba karatu za mu je mu yau ɗin nan muna da karatu kuma za mu je mu yi shi. Wannan karatu ne muka yi na masallaci, yanzu za mu je mu yi karatun zaure. Littafan aƙida na haka duk muke bin su. Duniya ni ba abin da sa a gaba kamar littafin aƙida. Yanzu in mun je wannan muna yin shi a zaure, wannan littafin na soke shi ya kai so biyar na la ilaha illallah. Za mu maimaita shi. Muna kitabut tauhid, muna su alwajawa tambayoyi guda 200 akan aƙida da sauransu. To mu ba da muhimmanci wajen koyon da karantarwa. Shekaran jiya daga makaranta na dawo, karatu muka je muka yi 9 na safe zuwa 9 da dare, awa 12 muke karatu. Har yanzu in ɗalibi ima yadda kai shi ya yadda har yanzu yana koyo, to daidai ne. Abu na biyu, akwai kuskuren da malamai suka yi akan Dr. Jamil, da suka yadda suka yi watsi da shi, suka rabu, ce suka yadda ba nasu ba ne, suka ƙyale shi. Wannan kuskure, ka fahimce ni? Kuma wannan malamanmu suna yi, shugabanninmu suna yi, ta yadda ɗalibi zai taso, matashi zai taso da haske na karatu, maimakon a jawo shi, komai rikicin shi a jawo mutum inda ya daidai a ƙarfafe shi, a ce zo ma mu yi tare. Yanzu da yawa masu gaba da izalan nan ai ba san me izala ba. Mu da muke cikin ta mun san ba fa komai ba ne izalan nan face wa'azin da wa'azantarwa.
Shine. Shine.
Me a ciki to?
Wallahi babu.
Kuma da an daina wa'azi da wa'azantarwa, to sai me ya izala? Ko wannan kuskuren da aka samu kenan. To an watsi da, sai ai watsi da su.
Gaskiya ne.
Sai a ki jawo su a jika. Matashi ba za a bashi masallaci yi karatu ba. Ana jin bai isa ba. Maimakon a ce zo ka yi, in kai kuskure mu gyara maka, amma dai a ci gaba da tafiya tare. Sai a ƙyale shi ya je ya buɗe nashi. To kana tunanin ya buɗe masallacinsa ko kun kore shi ya je wani ya bashi masallaci, kuma ka gaya mai abin da zai faɗa ko littafin da zai sa, ai baka isa ba. Isa ni wannan matsala ta almusannaf har yanzu ko kalabance akan ta ba. Saboda ai ba mata bace. Ba kwata kwata ba mata tattaunawa bace.
Wallahi ba isa. Kuma yanzu gashi.
Da haka ni ina da Jamilu fata alkhairi.
Wannan maganan ya hana.
Na ce dangane da karatun al-musannaf da Dr. Jamilu ya ce zai na Ibnu Abi Shayba ko?
Eh.
Na ce to wai abin Dr. Jamilu ya karatun nan mana.
Yawa.
Ni abin da na ce kenan, adalcin da ya kamata a ce mutane sun A gaban Dr.
Eh.
Jamilu na yi wannan magana, na ce yau ko Dr. Jamilu ne zai sauka akan sunna, Za mu jiran masa.
Haka ne. Eh, na gani.
Wannan magana ce wadda take babu wani malami, don mu muna aiki ne da Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Kuma abin da Imamu Malik yake ce mana, ma minna illa
Kwarai kuwa. Raddun wa mardudun ilayhi.
Illa sahiba hadha al-qabr.
Kwarai kuwa.
Wa ashara ila qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kuwa.
Manzon Allah kaɗai ne in ya faɗa ba a masa martani, za a karɓa abin da ya faɗa ga baki ɗaya. Amma ko Sayyidina Abubakar ba komai ne in ya faɗa za a ɗauka ba.
Haka yake.
Haka Umar, haka sauran sahabbai duka. To ni sai nace ai masa adalci, a bari ya fara karantar da al-Musannaf. Idan ya karantar da al-Musannaf, wallahi di mai ilimi fa idan ya aka fara karatun nan zai gane cewa ilimi ake.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne ko ba haka bane?
Haka yake.
Amma yaya za a yi mutum tun bai fara karatu ba kun zo ca
Ni yanzu kaga ba ni da al-Musannaf.
Kaza, kaza, kaza da
Amma yanzu ina jiran wasu kuɗi su shigo mun. In sun shigo ko a yau ne, wallahi gobe sai na siyo al-Musannaf, saboda kuma Dr. Jamil ne. Ba don komi ba, ni ma na manta da ita, bata gaba na, amma tun da yanzu kaga ya ƙara mata daraja, ni ma zan sayi tawan ajiye a maktabata.
Ka gani?
In na samu ɗan lokaci da riƙa leƙawa ina bahasi. Kaga ai dalilin sa ne.
Kwarai kuwa.
Ina yin bincike a ciki. To kaga wannan ni ban ba wata mata bace ni da nake tsokaci.
Ba abin da za a iya ana tattaunawa ba akai.
Gaskiya babu. Kawai babu gaskiya.
Ba abin da za a
Haka muna wa dukkan ahlus sunna fatan alkhairi, kuma muna 'yan uwa fatan alkhairi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan kewaye da kuke, in dai muna da lokaci wata ran da mu za a yi kuma mu shiga lungu da
Kuma akar makalla ai.